وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم، أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Ci gaba da darussanmu na cikin Alƙur'ani, na cikin Qur'ani, kamar yadda jiya muka tsaya a faɗin Allah subhanahu wata'ala: afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum. Ba sa rage abin nan ba. Atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Su waɗannan Yahudawa, Banu Isra'ila kenan, wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani cikin mu'mini, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai su ce da su ai mu ma mun yi imani. Ma'ana suna son sahabbai su ja su a ciki. Wa iza khala ba'duhum, a lokacin da suka keɓe da sashin su, a lokacin da sashin su suka keɓe da shi, wa iza khala ba'duhum ila ba'din, A lokacin da shashin su suka keɓe da shashi, ma'ana suka haɗu da 'yan uwansu Yahudawa, qalu, sai su ce kuma, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum? Sai waɗanda ba su yi imanin ba, ba su je sun ce sun yi imani na munafunci ba, sai su ce ma waɗannan da suka yi imani, suka je suka ce masa sahabbai yayi mun yi imani ko a bakinsu, sai su ce da su, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum? Yanzu da kuka je wurin sahabbai, kuka je gurin mu'minai, kuka je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, shin kun je kuna gaya musu abin da Allah ya farfada muku, ya faɗi muku ne a cikin Attaura? Allah ya sa muna fahimta. Kun je kuna gaggaya musu ne abin da Allah ya muku na falala a cikin Attaura, na fatahi a cikin Attaura, bima fataha Allahu alaikum kenan. Ko kun je kuna gaggaya musu wasu abubuwa da su ba su sani ba game da addinin mu? Su waɗannan da ba su je gurin sahabbai ba suke tambayan suwa waɗanda suka je gurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun je kuna gaya musu bima fataha Allahu alaikum? Muka ce wannan wurin yana nuna cewa malamai sun fassara cewa abin da aka faɗa da suke tsoro kada a faɗa masabai shine na'ati da sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya faɗa a cikin Attaura. Allah ya sa muna fahimta. Kenan akwai sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura wanda su Yahudawa suna tsoron kada wai Annabi ya san cewa sun sani ko. Saboda haka sai sa suke tambayan uwansu, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Saboda in wannan abin da kuka je kuna faɗa ne, kun je kuna gaya wa sahabbai, kuna gaya ma ma'ana muminai daga cikin wayannan mabiya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kun je kuna gaya musu wannan abubuwa ne da aka faɗa mana a cikin Attaura, to ayuhajjukum atuhajjuna ko liyuhajjukum bihi inda rabbikum. In kuka bari suka sani, to in aka fata shi ranar da za mu je gaban Allah, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, za su kama shi, za su zama da shi hujja a gaban ubangijin. Kenan wannan ke nuna cewa sun san me? Sun san abin da suke yi. Ashe canja kalman da suke yi, yukharifuna al-kalima an mawadhihi ne, yukharifuna al-kalima ba'da ma sami'uhu din, ashe da suke yi suna yi ne da gangan kamar yadda muka faɗa. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. Ko sun fahimci abin cif cif. Ɗaya daga cikin fahimtar shine sun san annabin sosai, sai ya sa a cikin fatahin da Allah ya musu shine ya sanar da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman sira, wato waɗanda suke faɗin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda labari ko in ce tarihinsa ya zo sallallahu alaihi wasallam, an ce Kaisar ko Kisra ko Kaisar da aka kawo masa labarinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce Annabi ya bayyana a garin Makka, a Madina afwan, har ya fara kiran mutane zuwa ga musulunci, bal ma ga wasikar da ya aiko da shi zuwa gare ka. Sai ya ce ya ɗauki ɗaya daga cikin ruhubaniyansu, wato pop kenan ko manyansu na Yahudawa, sai ya shiga da shi ƙuryar ɗaki, sai ce ba ni labarin wannan annabin ƙarshen zamani, gaya min sifansa. Sai ce ai kakanninmu sun sifanta shi cif da cif, ba abin da suka rage suka yi saura a cikin shi. Ƙarshe ma dai Sai ya shigar da shi wani ɗaki, ya ce idan kaga in kaga yadda suka zana shi cif ga annabin ne sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce shi yake zaune. Sai sa Allah ke cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ai sun san shi sosai kamar yadda suka san ne ƴaƴayensu, kamanninsa, sifansa, tafiyarsa, maganarsa, sahabbansa, matansa, ‘ya'yansa, iyayensa, garinsa, rasuwarsa, yaƙinsa, komai nashi sallallahu alaihi wasallam an sanar da su, don kada ma ya yi tashakuli ko ya yi tashabuhi su ce ai wani ya zo ya yi kama da shi. A komai sai da aka ba su nashi cif da cif, babu abin da aka rage su da shi. Saboda haka ashe shi ne fatahin da Allah ya musu. Sai suna tambayan yan uwan, yanzu to ku da kuka je kuna zama da su, muna fatan dai ba kuna gaya musu cewa kun san sifansa ba ne. A to abin da suka manta a cikin sifar shine shi ai basirun bi sirril ghaibi ne qabla qiyami law yuqarbal marma wa tataba wujuhu nan Muhammad. Ai abin da suka manta shine shi tsakanin shi da Allah ba shamaki, shi tsakanin shi da Allah ba yar wuya ko kowa yana da wani shamaki tsakanin shi da Allah a babban halara, amma ban da babban bawa na babban sarki shine annabi Muhammad. Bawa ne da Allah ke ji da shi, ya zaɓe shi, saboda ka sirri da shi, shi da shi, shi da shi ne kawai. Ka tauna abin da zaka tauna a ɗakin matanka, kai ita ma matan naka bata san me kake kullace da shi ba, ka fito kuma annabi ya bayyana maka shi a sarari. To yanzu wannan abin da suke tambaya, annabin na cikin su ne da suke cewa aka haddisunahum bima fataha Allahu alaikum, amma yanzu ake bashi labari, gashi mu ma mun ji ko Allah ke bashi labari, yake cewa ga abin da suke cewa suke in suka koma wai hala dai ba su faɗa maka cewa sun san ka ba. To gashi ana tona asirin ko anan ba ya fita ba, ya isa ku gane waye ne annabi Muhammadu. Atuhaddisunahu bima fataha Allahu alaikum, yanzu kuka je wurin sahabban nan, wurin wayannan atba'u Muhammad, kuna gaya musu ne abinda Allah ya muku na fatahi, na sifofi da kamanni da kamala na shi wannan annabin ƙarshen zamani. Li hajjukum bihi inda rabbikum, in suka san kun sani kuma kuka ƙi bin shi, to ku tabbatar gobe kiyama fa za su yi kama ku da shi hujja. Saboda su suna ganin su yayan Allah ne, ko sun je gaban Allah suna da abin da za su yi defending kansu, kuma Allah ya ƙyale su. Saboda ai an yi irin haka guda dubu ko Allah ya musu, duk mun karanta a baya ko. Saboda suna ganin suke suna da ofa, suna da wata dama a gaban Allah subhanahu wataala wanda za su ƙi amsin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne su shiga aljanna in Allah ya tada kiyama. Yuhajjukum bi inda rabbikum afala taqiluna, sai su dinga cewa da wayannan sahabban da suka je munafinci, don su ma imanin nasu ba na gaskiya bane. Sai su je sai su ce ba wannan abun ba ku hankalta ne, ku daina sakin magana kuka je gaban su, ku daina sakin magana. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa minhum awala ya'lamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
أولا يعلمون أن الله يعلم سر ما يسرون وما يعلنون. أولا يعلمون, wai shin ba su sani ba ne? Istifhamul inkari, rhetorical question ji bature ko? A sun sani, wato sun sani. Awala ya'lamuna, shin ba su sani ba ne? Anna Allah, sanni cewa Allah ya alamu, yana sanada ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyana. Ko yanzu zancen wa muke karanta? Allah yake gaya mawa annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To shi ma a nan bai isa sai hankali ba. Yanzu ga abin da kuka ɓoye can kuke tattaunawa, to Allah ya tona asirin ku, ya fallasa ku a faifai. Gashi annabi yana gaya muku abin da kuke faɗa, har kuma ana tambayar ku, shin ba ku sani cewa Allah ya san abin da kuke tattaunawa ba ne, wanda kuka ɓoye ma a cikin zuciyarku da abin da kuke faɗa a bakin ku, da Allah ya sani? Ya Rasulallah, ci gaba da gaya musu abin nan da suke ɓoyewa a zuciyarsu ma da ba su faɗa ba. Menene wannan? Gaya mana.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
To menene wannan kuma da suke ɓoyewa a cikinsu? Shine wani abu da suke amfani da shi na makami na cikin ɓatar da mutane. Sun san cewa tare da suna takamar cewa su ai ma abota littafi ne, amma baya nufin cewa dukkansu ne suka iya karatu, suka iya rubutu. Ko kowane society ne kaji an ce akwai illiteracy, high level of illiteracy, to kaka yi tsammanin wani kaje society ba ka taɓa samun illiterate ba. Ko dan an ce a yan arewa ba sa karatu, ba haka wasu ke cewa ba? To sai ka ce a kai barin je arewan ci banza. To a wani sai ya binne ka da takarda, ko ba ka bani? To duk al'umma da kaji an ce cewa ai ba sa kaza, ko a cikin su ba a samun kaza, to baya nufin cewa gaba ɗayan su ne. Haka kuma duk al'umman da ake ganin cewa a'a, suna da literacy, suna da wayewa, ko suna da ilimi, suna da masu ilimi, kaka yi tsammanin kuma dukkan su ne mai masu ilimin. Wani waƙi'a ya taɓa faruwa 2006, muna na yara, sai irin wannan dai mentality, kowane mutane akwai da ake categorizing nasu, haka ne? Ban san faɗi al'ummar da nake san, ban san faɗi sunanta. Sai aka ce wata jiha ne za mu je, sai aka ce a jihar ba sa karatu kwata-kwata. Allah ya sa mun fahimta. Mu kuma lokacin muke gama secondary school, so muna ganin in muka je jiha ai mun zo mu masu ilimi. Allah ya sa mun fahimta. Eh, aka ce a in ka je gari ƙasar ba sa karatu kwata-kwata, irin kuma actually irin yadda ake musu gata a lokacin, mun san mu a nan tuna an daina maganar wai ba mu kuɗin transport. Da muna farko farkon makaranta, in za kana boarding za ka je makaranta, za a zo da mota ne, motar gwamnati, a ɗauke ku a kai ku makaranta. Sannan irin war haka kamar sallah ko wani abu, za a ba ku kuɗi. Duk wanda ya boarding 2006 downward kila ya san wannan. Za a ba ku kuɗi in za ku dawo gida, makaranta ta ba ku kuɗi fa. To su a lokacin mun buga makaranta, abin da ake musu na gata to ya ninka abin da mu ake mana a nan Naija. Allah ya sa mun fahimta. To sai muke ganin lalle wato ana hakan ne kuma da a kwadaitar da su su yi karatu a lokacin. To amma abin da zai baka mamaki kuma zai ba mamaki shine da muka je, sai muka je wani ƙauye, ba cikin gari ba, muka je wani ƙauye da ɗaura aure ya kai mu. Wallahi abin da ya kama, sai muka ga wani mutum tsoho ya fito daga gona, butu butu, kaca kaca. Eh, me ya faru? Me ya faru? Na manta me. Okay, astaghfirullah, garin gulma ne, ba ma jin kowane yare, daga Hausa sai Hausa. Sai muka yi ƙoƙari mu juya harshe, sai muka yi Turanci. Wallahi abin da zai baka mamaki, tsufan shi ya fi na mukaddam. Da ya juya baki ya fara turanci mu, eh, sai muka juya dukkan muna kallon kanmu, tashi tsoho. To muka kasa daure mu wannan surprise din, wannan mamakin da muka ci, sai da muka tambaya da suna wannan tsohon ya je ya yi karatu. Sai aka ce mana ai farfesa ne wurin. Wallahi aka ce ba zan ban son koye, Sokoto ne. Eh, Sokoto ne wannan abu ya faru, ba son faɗa ba, a Sokoto. Kuma har yau za ka ga gatan da suke samu na ilimi, mu ba ma samun shi har yau da muke magana yanzu na 2026. To yanzu Allah subhanahu wataala sai ke cewa to su Banu Isra'ila suna da wani makami da suke amfani da shi, tare da su ahlul kitabi ne, suna ganin cewa su suna da boko, suna da Ilimi, suna sun iya karatu, sun iya rubutu, saɓanin Larabawa ko? Ai da wannan suke, suna daga cikin abin da suke ma Larabawa tutiya. To sai Allah ya fallashi asirinsu, sai ya ce wa minhum ummiyuna, ai a cikin su akwai wanda ba su iya bihin ba, ba su san komai ba na karatu. Haka ne? Allah subhanahu wataala sai ya fallashi asirinsu, sai ya ce wa minhum ummiyuna, a cikin su akwai wanda bai iya karatu ba. Yanzu kamar mu ne har ila yau, in ka ga bature dan America ko dan Ingila, tunaninka ne ai dan yana turanci ai ya zama mai ilimi ko? Ai shi turanci yare ne a wurin shi. Haka ne? Za ka iya samun ɗan American da bai taɓa gama secondary school, wani ma bai primary school ba, wato illiterate. Ka samu jahili a America, ka samu jahili a Ingila, ga sunan da yawa. Haka ne? Baya nufin dan shi dan America ne ko shi dan Ingila ne kana tsammanin menene wai yayi karatu. A'a, in ka je na turanci, turancin garinsa ne, yarensa ne, a cikinsa ya taso, amma ba dan karatu ne ba. Da a turancin za ka turke shi ka ce, "To, what is a noun?" To yanzu kuma za ga an fara biringirgila ko "What is a pronoun?" misali. To turancin yana ji ne kawai iya ta magana da zai iya magana da kai, amma ba dan zai iya rarraba baki da fari ba. Allah ya sa mun fahimta. Yawwa, to sai Allah yanzu ya tona asirin Banu Isra'ila, wato Yahudawa da suke wa Larabawa fankama da takama cewa su ma'abota ilimi ne. Sai Allah ya ce wa minhum ummiyuna, a cikin su akwai ummiyuna waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba. La ya'lamuna alkitaba. Haka ne? Ai ba su san littafi ba, daidai da Attauran masu ba su san ta ba. Kawai suna zuwa ne kawai su kafa idonsu idan malamansu suna karantawa ko? Wani ne ummiyuna, kamar ai kawai ba su san komai a cikin littafin ba. La ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Abinda suka sani kawai lokacin da ake karanta, ba su san komai sai illa amaniya, sai face burace burace da aka sa musu a zuciya. Eh, burace burace ne da aka sa musu a zuciya cewa ai su ba za su shiga wuta ba sai na ɗan kwanaki kaɗan, su yi abin da duk suka ga dama. Ko sun yi zunubi, Allah ba zai kona su ba. In ma zai kona su, kawai na ɗan kwana ɗaya ne biyu za a fitar da su. La ya'lamuna alkitaba illa, ko kuma su ce a ba ma wanda zai shiga aljanna sai su, duk wanda ba su ba ba za su shiga aljanna ba. Ko su ce mu ne yayan Allah, we are the sons of God, children of God, kai ko son of God, son of God, children, in ka tattara su gaba ɗaya sunan su ne children of God ko? Suna cewa nahnu abna'ullah wa ahibba'u, ai mu ne yayan Allah, mu ne Allah ya fi so. Wayannan duk gurace guracen su ne, duk fariyan su ne. To shi kadai suka sani. Amma in ka tirke su su karanta Tauran, oho, ba su san me ya faɗa ba. Amma tun da popes da pastors da reverends ɗinsu, abin da suka gaya musu shine abin da suka yarda da shi. Amma to buɗe ka karanta mana, oho. Sai sa kullum suke da version, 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 version. Allah ya sa mun fahimta. Fito ka, in ma Bible ne ko gospel ne, fito ka karanta, ka yi interpreting ɗin abin da ka karanta ne. Tare da kar manta ya zo in Aramaic ne ko in Hebrew ne ko? Amma wannan da kake ɗauke da shi English version ne ko? To karanta ma English version ɗin. Bai shi ba, bai sa abin da ke cikin Bible ɗin ba ko gospel ɗin ba, duk bai sani ba. To Allah ya ce la ya'lamuna alkitaba illa amani, sai face kawai burace burace. Ai we are the children of God. The Son of God has been crucified because of our what? Because of our sins. We are not going to enter hellfire, we are going to enter paradise. Ba za mu shiga wuta ba, aljanna za mu shiga. Saboda dan Ubangiji ya zo an gicciye shi saboda yawan zunubanmu. In muka je, Almasihu ya wuce mana da me? Da zunubanmu. Don haka ba za mu shiga wuta ba, za mu shiga aljanna. Wannan shine gurace-guracen su. Ta'lamuna alkitaba illa amani wa minhum min wa inhum illa yazunnun. Allah ya ce wannan fa ba komai ba ne, zato suke.
Eh, zato ne, ba gaskiya ba ne abin da suke tunanin. Suna ta tunanin wai ba da shiga aljanna sai su, ba su da zunubi, ban sun shiga wuta ma na kwanaki ne kaɗan za a fitar da su. An fahimta? Zunubin nasu ma a ubangijin nasu ya zo da aka gicciye shi ya wuce da zunubinsu. A'a, to kuma abin da za ka gane cewa wannan tunanin zato ne, can an jima kuma za ka ga ya tafi gaban wa, gaban malamin shi, pastor ɗin shi ko wani abu, zai yi repenting, yana son ya zama born again, ko ya je ya yi confession, haka suke cewa abin confession, ko ya je ya faɗi laifukan da ya yi a gaban pastor ɗin, pastor ya ce wa ka gama faɗa, sai ya gama faɗa kuma sannan ya nema mishi gafara. To wani zunubin ne aka wuce maka da shi? To da eh, tun da wuce da sai ba shi kenan ba. Amma still ya sanya repenting, ya sanya je ya yi confession, ya sanya zama born again. To it means me? Illa yazunnun, zato suke, khayal, dreaming ne. Hatta gicciye shi da suke cewa sun yi, an yi don ya wuce da zunubinsu, inda ma da gaske ne, to amma shi ma zato ne. Ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba gicciye shi ba, ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba, kamanni ne aka sa musu, imaginary ne. Kullum ina faɗa, in na samu ɗan uwa masu hankali, abokan tattaunawa, nakan ce yanzu da Musulunci da Christianity da wa muke faɗa da suna Jews, wa ya kamata a ce ya tsarkake Annabi Isa kuma ya san girma Annabi Isa, Jesus? Wa ya kamata a ce wannan ya yi reverend? In ka ce reverence, ma'ana ya girmama, ko ya girmama wannan babban bawa, wannan babban mutumi, wannan babban bawan Allah Isa Almasihu? Eh? Mutane ne guda uku. Na ɗaya, cewa suka yi da shi ƙarya yake, balma ya zo ya ƙwace musu kingdom nasu, ko suka yaƙe shi, suka gicciye shi. Na biyu suka ce an gicciye shi, lalle mun ga an kama shi, an zane shi, an mai tsirara, aka gicciye shi a ice har sai da ya mutu. Sai su kuma wannan na ukun suka ce a a a a, wannan babban bawan wanda Allah yake so, wanda ruhin Allah ne, ina, ai Allah ne ya ɗauke shi ya kai shi gurin shi, ya zaunar da shi a gurin shi. Ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba, sai dai masoyin shi ne ya ɗauki masoyin shi ya je ya ajiye shi a gurin shi, saboda kada waɗancan Jews kenan su cutar da shi. To yanzu wannan da ya ce kashe shi aka yi, duk power ɗin nan da yake da shi, da yake iya rayar da matacce, da yake iya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya ƙera tsuntsu da laka, ya hura ta tashi da rai, duk wannan abubuwan da ya yi, amma ya kasa tseratar da kanshi da kanshi a gicciye. Allah ya sa mun fahimta. Ya kasa tseratar da kanshi da kanshi a gicciye, wanda fa zai iya mai tayar da matacce, ko? Amma shi gashi ya mutu. Sai kuma wayancan suka ce ka ina, wanda ya iya wancan, ba fa abin da ya faru kenan ba, ya tafi ne gurin Allah kuma zai dawo. Da Allah, da wanda ya ce kai ka iya tada matacce amma yanzu kai ma ka mutu, da wanda ya ce kai baka mutu ba, da aka zo kashe ka Allah ya kawo wani your replacement, wane ne ya nuna ya fi girmama ka? Wanda ya an kawo replacement. To ashe kenan inda Christian suna son su girmama Yesu Almasihu, su yarda da abin da Qur'ani ta faɗa, shine wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
Ai ba a crucifying ɗinsa ba, Allah ne ya elevating ɗin shi, ya ɗauke shi, ya yi lifting ɗinsa zuwa gare shi. Wannan shine abin da mu Qur'ani muka yi da shi. Allah ya sa mun fahimta. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shine iya girmamawa, shine iya girmamawa. Amma ka ce an kashe shi ne, to ai ka bai wa Jews abin da suke so kenan, tunda sun ce ba annabi ba ne, sun kare shi ko yaqtuluna annabi. To kaga kenan kashe shi da suka yi, sun ka tabbatar musu yes, kun yi abin da za ku iya ne, kun ya kashe annabinmu ko kun ya kashe dan Allah mu, ko ba sun ce dan Allah ba ne? So an kashe dan Allah. Ya ji kan Sheikh Ahmed Deedat da Sheikh Sharif Maulaya. Sharif Maulaya wani babban sufi ne a ƙasar India, shine malamin Sheikh Ahmed Deedat. Mun san Sheikh Ahmed Deedat ai ko? Wata rana an zo an same shi yana cikin tsangaya, yana zaune tare da ɗalibai. Sheikh Ahmed Deedat ke faɗa mana wannan labari, yake faɗa, ya ce aka zo aka samu Sharif Maulaya, irin missionaries nan, sai suka zo sai suka ce, "Sheikh, mun zo yau muna son mu yi muƙabala ne da kai, muna kiran kai zuwa ga addinin Christianity." Missionaries ne su. Sai ce musu a'a shi. To sai ɗalibai, kun san ɗalibai, sai suna ganin me yasa shi ba zai accepting wannan invitation na challenge ɗin nan da aka yi masa na gayyatar sa muƙabala ba, debate ɗin nan ba? Idan bai amsa ba, ya nuna kenan akwai wani question mark a wannan addinin namu. Allah ya samu fahimta, addinin Musulunci. Sai Sharif Maulaya, Allah ya kara masa karamar barzau, sai ya ce da su, to shikenan, ya accepting challenge ɗin, za su tattauna da shi da wannan pastor ɗin. Buɗan pastor, bakin pastor ɗin, a cikin maganar da zai ba Sharif Maulaya, sai ya ce da Sharif Maulaya, "Wannan addinin naku wa ya zo da shi?" Sai ce, "Annabi Muhammad." Sai ya ce, "Ya Muhammad yake a wurin Allah?" Sai ya ce, "Wai wai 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 wai, bawan Allah ne, manzan Allah ne, masoyin Allah ne sosai, Allah na san shi, a cikin bayin Allah shi ne babba wanda Allah yake so. Kuma ya matsayin Isa a wurin ku?" Sai ya faɗa ce annabin Allah ne Isa Almasihu, Allah ya aiko shi ta hanyar amfani da kalmarsa, kuma bai da uba amma yana da mahaifiya, ba kuma dan Allah ba ne. Wato ya amsa masa. Sai ya ce, "To me za ka ce?" Shi wannan pastor ke ne yake tambayan wa? Yake tambayan Sharif Maulaya. Sai ya ce, "Me za ka ce? Ai annabin nan naku," wannan Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba annabin Allah ba ne. Sai ya ce, "Me hujjarka?" Sai ya ce, da annabin Allah ne, yanzu da ya mutu, a bakin shi pastor nan, yanzu nan da Muhammad baya nan, yana ina? Sai Sharif Maula ya ce, "Inda rabbi, yana wurin Ubangiji shi, fi rafiqil a'la, yana gurin Allah." Haka ne? Sai ya ce, "Ka tabbata yana wurin Allah?" Sai ce, "To ya aka yi shi ka ce annabin Allah ne kuma yana wurin Allah, amma kuma sai ga shi wai aka zo a cikin tarihi bayan ya rasu yana wurin Allah, aka zo aka kashe jikan shi, Imam Hussein kenan yake magana, a Karbala, kuma ya kasa cewa komai, ya kasa gaya ma Allah ya tseratar da jikan nan nashi, har aka yanka kan jikan shi aka takwalla da shi? In annabin Allah ne, da Allah ya cetar da yaron shi, bai yarda an mashi haka ba." An fahimci maganar pastor ne? An fahimci point ɗin shi? Wai da annabi annabi ne kuma Allah na son annabi, to da ai bai yadda an shahadantar da Imam Hussein ba. Sai Sharif Maula ya shiru, sai kalli pastor ɗin, sai ya ce da shi, "Ai ya je, ai da Muhammad ya ga za a kashe ɗan shi, sai ya ruga da gudu, sai ya je gurin Allah, sai ya ce, Allah, ga yaro na can, kafirai za su kashe shi, kafirai sun yi za su yanka mai kai, za su yi ƙwallo da kanshi. Sai Allah ya ce, Muhammad, ni ma ban ga sun kashe na ɗan ba.
Ni ma da suka kashe ɗana ban iya yin komai ba, sai kai ma ka bari a kashe ɗanka. Ni ma na haɗa sun kashe shi, sun yi crossing ɗin ɗana. So da haka sai Muhammad ya haƙuri, shi kenan sai a kashe Imam Hussein. Allah ya sa an gane, an gane amsar da ya bashi. In har ɗan Allah ne, to shi ma ɗan Allah an kashe. Ba yanzu kun ce Isa ɗan Allah ba ne? To an kashe ɗan Allah, Allah bai koyi ba, to ina kuma ɗan Muhammad? Go, ina kuma ɗan Muhammad? Tunda in har kun ce Isa ɗan Allah ne, to Allah yana kallo aka kashe mai ɗan. Wato wannan jawabi ne na masu hankali cikin hankali, ba tare da dalili ba, sai da hujja, a kawo aya, a kawo hadisi. A ya bi mashi ta yin da ya biyo ne. Allah ya kara masu karaman barzan. To saboda haka ba su san komai ba illa amani, kawai burace buracen su ne suke da shi. Ba su iya karanta gospel din ba, ba su iya karanta Bible din ba. Dan da ma sun karanta tare da edited version din da ake da shi, da sun karanta da sun gane annabi Muhammadu. Ko a haka a yanzu nan mutum ya tsaya karanta shi with an objective mind, zai gane musulunci gaskiya ne, zai ga yadda abin yake contradicting kanshi. Allah ya sa mu gane. Aya na gaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa fawailun, kai azaba ya tabbata, lillazina, ga waɗanda, yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, summa yaquluna hadha min indillah, sannan su fito su ce wai wannan daga wurin Allah ne, liyashtaru bihi samanan qalila, don su siyar da shi da wani kuɗi ɗan kankani. Fa wailul lahum mimma katabat aydihim. Allah ya ce kai co, azaba ta tabbata akan abin da hannayensu zai rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksubun, azaba ta ƙara tabbata ga abin da duk suka tattara suka samu na dukiya. Allah ya sa mun gane. Kamar wannan aya ba ta buƙatar sharhi, amma ala ayi halin mu dan zurfafa a cikinta. Fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Ai Allah ya faɗi bi aydihim don takidi, tun da ma ai da hannu ake rubutu ko? To Allah sai ya ce fa wailun, azaba ya tabbata, lil ladzina yaktubuna alkitaba, ga waɗannan da suke rubuta littafi, bi aydihim, da hannayensu. Wannan ke nufin ko da hannunsu suka rubuta ko ba da hannunsu ba, da yardansu, to azaba ta tabbata gare su. Allah ya sa an fahimta. Wato an yi amfani da aidihim dan takaririn tabbatar azaban ne da kuma laifin. An fahimta? Baya nufin cewa dacen shi ne waɗanda kare suka rubuta. To yanzu misali da hannu ke rubuta, yanzu by virtue of advancement da muke da shi, hannu ke rubuta? Me ke rubuta? Injin kwamfuta ke buga shi ko? To sai a ce azabar ba tabbata ba? A ta tabbata, tunda ta tabbata ga na farko, ta tabbata da ƙarshe, da wanda ya sai ya buga, da wanda ya ba da kuɗin shi a buga, da wanda ya siya bayan an buga, da wanda ya ga ana bugawa ya yi murna a buga, ko ya goyi bayan a buga, duk sun shiga ciki. Allah ya sa mun fahimta. Wannan shi ne. Wani zai ce, a to wannan malam ai ka shiga wani babi, ya za a yi Allah ya ce wailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim? Sai mu ce sai mu koma shiftan yara, shiftan yara. Yanzu kai ne malam ya ba da sirri, wanda ke akwai wanda ba sa shan rubutu ko, amma dai ba zai fasa misali na ba. Malam ya ce duk wanda ya rubuta Fatiha kafa bakwai ya sha, Allah zai ƙara masa yalwa, zai yayi masa matsalarsa, zai an gane, zai ba shi sukuni a rayuwa. Duk wanda ya rubuta Fatiha kafa bakwai ya sha, haka muka faɗa. Kai dan uwana, sai ka je ka sami wani alaramma a unguwanku, sai ka ce, malam da Allah rubuta min Fatiha kafa bakwai, ga abin sadaka. Sai ya rubuta ma, sai ka sha.
Abin da aka faɗa na sirrin, in har sirrin na gaske ne, zai amfane ka ko ba zai amfane ka ba? To me yasa ai ce aka duk wanda ya rubuta? Kai ka rubuta? Ce aka yi duk kun tuna da magana nan? Shi abin da na bayar na sirrin, duk wanda ya rubuta Fatiha kafa bakwai ya sha, haka na faɗa? To amma kai da ka tashi ba kai ka rubuta ba, wani ya rubuta. Zaka in ka sha din zai amfane ka? Zai amfane ka ko? Saboda sharaɗin rubuta ba ya nufin cewa lallai hannunka sai ya rubuta. Ka yarda cewa ma a rubuta don kai ya rubuta haka ko? Duk wanda ya gina gidan shi ya shiga. Kai da ka tashi sai ka kira birgiloli ka ce su gina ma gida, bayan da suka gina sai ka shiga. A kai ka gina gidan? An ce duk wanda ya gina gidan shi, a ginin ba kai ba kai ba, birgiloli ne da nesin suka zo suka haɗa gidan. Amma kuma yanzu kai ka shiga a ciki, kai ka gina malam, hannun ka gina gidan? Ba ka gina ba. Ko mai arishancin yara, mai arishancin yara, wai wasu yara ne suke makaranta, yaro ne ke makaranta, ya shiga aji, sai malamin turancinsu, malamin ingilishinsu, sai ya ce to yanzu za a yi gwaji na iya rubuta letter. Me ake cewa informal letter kenan? Shine na office, official letter, formal letter, sorry. Za a yi gwaji na formal letter. Sai ce to kowa ya ciro takarda, za a yi rubutu, za a yi gwajin jarabawa. Sai kowa ya ciro. Sai ce to muna son kowa zai rubuta formal letter, wato wasiƙa ga masu kuɗi da ake son su kawo hannun jari zuwa kamfani. To kowa ya ɗauki kanshi shi ne babban manajan kamfani, zai rubuta wa masu sa hannun jari don su sa hannun jari a kamfanin. Allah ya sa an fahimta. Wannan shine abin da malamin ya ba da assignment kenan zamu ce ko kowa ya rubuta. Shikenan yara kowa ya ɗauki biro ya ta rubuta, ya ta rubuta, ya ta rubuta wasiƙa gawa ga masu kuɗi don su zo su sa hannun jari. Sai da kowa ya gama rubuta, a yi submitting, sai ɗalibi sai ya ɗauki paper sai ba malami. Paper ba komai a ciki. Sai ce a'a, to ya babu komai a cikin kai paper ba rubuta komai ba? Sai ce a cewa kai fa ɗauki kaina a matsayin manaja, sakatare na ce rubuta, daga ba rubuta ba, sakatare ne bai rubuta ba. Ko ai da hannu ake rubutu, to shi ba zai rubuta. Ai ka ce in a zulun ina a matsayin manaja, manaja kuma bai rubutu, sakatare zai sa ya rubuta. So sakatare ya sa ya rubuta, a matsayin manaja ba rubuta ba. To shi ne irin wannan. Ai baya nufin sai ka rubuta da hannunka. In ka yadda an rubuta, kai ma kana da hannu a ciki. In ka bayar umarni a rubuta, kai ma kana da hannu a ciki. Saboda haka Allah ya ce fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ai azaba ya tabbata ga waɗanda suka rubuta da hannunsu. An faɗi hannu ne anan dan ta'kidin tabbatar da azabar ga waɗanda suka rubuta. Kar ka samu wani uzuri ka ce yanzu ba su rubuta ba, bugawa suka yi a kwamfuta, to har da su. Allah ya sa mun fahimta. Yaktubuna alkitaba bi aydihim sun bai kuluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga wurin Allah ne. Liyashtaru bihi samanan qalila, dan su sayar da shi da wasu kuɗi ɗan kaɗan. An faɗi ɗan kaɗan ɗin nan ne ba ana nufin wai kuɗin haƙiƙa kaɗan ba ne. Kuɗi da yake kaɗan a wurinka ba lallai ya zama kaɗan a wurin wani ba. Yanzu a wurin wani in ya ce maka bai da kuɗi, yana nufin kamar 10,000 yake da shi ko 20,000, haka ne? A wurin wani kuma wannan 20,000 ɗin ai shi ne jarin shi gaba ɗaya. Allah ya sa mun fahimta. To terminology Qur'ani da yake samanan qalilan ɗin nan yana nufin abin da idan ka tattara shi in ka sa shi a lahira ba komai ba ne. Allah ya sa muna fahimta. Duk yawansa, duk yawansa, idan ka kai shi lahira, ko da biliyan aka siyar da wannan littafi da sunan littafin Allah ne, in ka kai shi kiyama, in ka kalle shi akan abin da Allah zai bara tashin yau, sai gana ba komai ba ne. To dan Allah, dan haka sai Allah ya kira wannan abin samanan qalilan, kuɗi ne dan kaɗan. Yashtari bi samanan qalila wa wailul lahum mimma katabat aydihim. Allah ya ƙara maimaitawa dai, azaba ya tabbata ga abin da hannayensu suka kasance suna rubutawa. Wa wailul lahum mimma yaksubun, kuma azaba ya tabbata ga abin da duk suka tara. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. To ga tamannin nasu, ga gurace-guracen nasu, ga abin da suke faɗa, ga abin da suke kudircewa, ga abin da ake gaya musu su waɗannan da ba su iya karatu ba. Menene ake ce musu? Wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Ai ba za ku shiga wuta ba, ko Allah ya tara kiyama ko ba zai kona ku ba. In ma kun ga kun ƙone da abin da kuka yi, kun ga ma ya sa ku a wuta, ayyaman ma'duda, wani kwanaki ne dan kaɗan. Kun san kwanakin da suke ƙirga? Zan gaya mu. Illa ayyaman ma'duda, kwanaki ne dan kaɗan. Wala takastum inda Allah ahada. Ya Rasulullahi, wai tambaye su, wai sun ɗauki wani alƙawari ne su da Allah, ko wani alƙawarin da ya gaya musu ne cewa ba zai sa sa wuta ba? Falan yukhlifa Allahu ahada. To in haka ne, Allah ko ba zai saba alƙawarin sa ba. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun? Ko dai suna faɗa wa Allah abin da ba su sani ba ne? Kun san abin da suke buri? Kun san me yasa suke cewa kwana kaɗan ne za a sa su? Cewa suke wai idan suka shiga wuta, duk abin ma da suka yi, in ma sun je kiyama, wai Allah ya kuskure, astaghfirullah, Allah ya sa su a wuta ko, to kwana 10 kawai za su, ba za su wuce wannan kwana 10 ba. Kun san kwana 10 na mene ne? Ibadatul ejin.
Malam, akwai takardar da ya zo masu da haka ne? Injila ko a Taura?
A shi ne nake gaya maka dalilin burin nasu. Me yasa suke ganin kwana 10? Shine bautan, ba ku tuna ba, bautan ne dan maraki. Ai tsakanin kwana 30 ne bayan wucewar wa Annabi Musa da kwana 30 suka fara bautan dan maraki, suka dawo suka tuba bayan kwana nawa? Bayan kwana 10, kwana 40 da ya cika miƙati. Allah ya sa mun gane, goman nan da kakanninsa suka kuskure ma Allah, so wannan kwanakin nan shi suka riƙe, suka ce in ma Allah zai musu azaba, to kenan ba ya bi musu zunubansu ba, wannan kwanaki 10 ne Allah zai musu. An gane magana? Illa ayyaman ma'duda, ai kwanaki ne kididdu, kidayayyu, wanda ba su wuce yatsun hannunmu ba. Haka suke faɗa. In ba haka ba, me za mu yi da wuta? Mu fa yayan Allah ne wanda Allah ke so. Kun taɓa ganin uba ya tsarata wawayu? Uba duka yake faɗan shi, sai dai bai kama shi da laifi ba ko? A da ma sun ce ƴaƴan su mata ne su, ko uwa ce kila za ta ɗan, amma wata uwar ma dukan nan da take. To sun ce su we are the children of God, who told you uba bai dukan ɗan shi? Eh, mana uba bai dukan ɗan shi? Ya cafa shi yake yi. To saboda haka wai su ce Allah ba zai sa sa a wuta ba saboda me? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, haka suke faɗa. Mu yayan Allah ne, mu masoyan Allah ne. Masoyi kan biya zartar da masoyi shi, wannan mun yarda. Amma dan ku yayan Allah ne, to wannan kuma ƙarya kuke. Eh, casa ku zai, sai dai ba ku yi mai ba, sai dai ba ku yi laifi ba. Sai sa ayar gaba zai gaya mana cewa bala man kasaba sayyi'atan wa adan. Okay, afwan, amittakhadhtum inda Allah ahadan. Shin wai wannan abin da kuke faɗa, Allah ne muku alƙawarin haka ne? Ya Rasulullah, ka tambaye su. Kamar yadda yanzu Allah ke tambaya na, wai akwai wani script ne suka karanta suka ga haka cewa Allah ya ce ka ku damu, ni da ku yanzu ko ma haɗa lahira ba kuna ba azaba, in ma kun gana muku to kawai na ɗan kwanakin nan ne da kuka bata mu. Haka suka yi da Allah? A'a, ba haka aka yi ba. Amma ya Rasulullah, tambaye su ne, tambaye su. In haka ne, fa falan yukallifa Allahu ahada, su zo da dalili ko su zo da hujja ko su zo da inda Allah ya masa alƙawari. Shi kuma Allah lalle zai cika musu wannan alƙawari. Falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah ba zai saba alƙawarin ba. Amma tunda babu, to su shirya. Man kasaba sayya, bala man kasaba sayya ahada.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم
Bala man kasaba sayyi'atin, afwan, bala man kasaba sayyi'atan wa hatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Bala ya Rasulullah, bari dai, ƙyale su, gaya musu cewa a ba haka ba ne, ba a ɗauki alƙawarin nan da su ba. Man kasaba sayyi'atan, fa duk wanda ya kuskure ya aikata mummuna haratata wa halat bihi hadi'atuhu, ko aikin kuskuren sa ya fi mai kyan shi yawa, fa ulaika ashabun nar. Ya Rasulullah, ga ya musu wannan kan su zan turmuza su, in barza ya su cikin wuta, dura su cikin wuta. Hum fiha khaliduna. Waɗannan in suka shiga cikin kai babu ranar fita, sun dawwama ne a cikin shi. Wannan shine abin da saƙon yake faɗa. Amma ne mu je istisna'i.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Amma ya Rasulullah, ga ya musu kuma wallazina amanu, waɗanda duk suka yi imani a cikinsu, suka yarda ni Allah ne, suka yarda da Annabi Musa annabi ne, suka yarda da Annabi Isa annabi ne, suka yarda kai Muhammadin Rasulullah kai ma annabi na ne, ni na yi koka. To waɗannan wa amilu salihati, ba kaɗai sun yi imanin ba, kuma suka yi aiki na gargari, suka yi aiki na gari. Kenan yanzu nan Allah na gaya mana har mu ma ba mu sha ba, mu ce mu ma musulmi ne, muka je lahira ba komai, aljanna ne mai rabo ne. Wayyo, za ka mai rabo. Eh, dan uwa, yi aiki. Sai sa Allah ya ce wa amilu salihati, sai an yi aiki, aikin ma na gari. An fahimci Hausa na ko? Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai kun yi aiki, aikin ma ku yi mai kyau wanda Allah zai karɓa. Amma kana tsammanin kana azumi baka fasa ƙarya ba, baka fasa cin naman mutane ba, baka fasa giba ba, baka fasa rantsuwa don ka ci dukiyar mutane ba, kai tsammanin wani kaji Allah zai baka ladan azumi? Ka sha kishin ruwan banza, ka sha yunwan banza. Yau 19 ga wata ko za a tsaya tahajjud, ka je ka yi tsayin tahajjud, ka tashi baka da sallan asubahi, sai ƙarfe 9 na dare ka ce wallahi na gaji ne tahajjudin nan arama. Ka yi aikin banza, ba kai tahajjudin komai ba, ba abin da kai, ba ladan da za ka samu. Yawwa, ka zauna ka sharara baccinka, ka tashi kai asuban ka, ya kuma ka laye da kuma kai tahajjudi ba ka da sallan asubahi a cikin jami'i. Tahajjudi ba farilla ba ne, bal sunna ne. Sunnan ma mafi kyanta kai a ɗakin ka. In ka fito kai a masallaci, ba mu ce ba haramun ba ne fa ko a'a, amma mafi kyau kai kai kaɗai a ɗakin ka ko kai da matanka. Ai haƙuri, in limamai sun ji muna faɗa, ba kuɗi suke ba ku bayan sun zo tahajjudin ban na ku ce kuma ya koran muku customers ko suna ajiye sadaka ne mana. Yawa, to kan limamai su yi fushi sun ji na ce tahajjudi bid'a ce mai kyau, amma baya nufin cewa mafi kyan shi kai a ɗakin ka shine sunna. Kai a ɗakin ka kai kaɗai da kai sai Allah, ko da raka'a biyu ne kai tsakanin ka Allah ya shiga. Fatiha, idza ja Fatiha, qul wallahu, baccin ka kai Allah ya sani. Lokacin da lalta kadarin ta zo za ta tada kai, ta ce tashi waya, faɗa abin da kake so, amma shi kake yi za ka same shi. Amma ka gama tahajjudi baka samu sallar asuba ba, kai aikin banza. Ka gama tahajjudi ka samu sallar asuba, ka tashi da samu kana cewa kai, alaramman nan ina gaya miki ya iya jan karatu. Muna tahajjudi ba ki wancan tana ta bacci ba, sai ta cikin wai yanzu kana ba da labarin sallar daren ka dan ka burge kai, ka tsaya baka yi bacci ba, amma larai ba kina kallo na ta shurin ta da kafa ba, ko kana ga muna tahajjudi Muhammad na can na baccin shi. To wannan duk abin da kake faɗa, in ka yi dan riye ne, dan a san kana zuwa tahajjudi ne, ka yi aikin banza. Nan za a bar maka a yadda ka faɗa, ka zubar da ladan ka aure. Ana son ka yi shi khalisan li wajhi Allah, ka yi shi dan Allah, a cikin Allah.
Sai sa su masana Allah suka ce ka yi shi ne tsakanin ka kai da shi. In ka fito kana ganin kana da rauni, ba za ka iya yi a ɗakin ka ba. Ma'ana in ka ce za ka yi a ɗakin ka, bacci zai rinjaye ka ko wani abu ko kasala. Ka fi son ka fito don ka yi tare da mutane, falillahi alhamdu ne, abu mai kyau ne, abu mai kyau ne ka fito ɗin, amma kada ya zama kana yi ne don wani ya ganka, ko kina yi ne don wani ya ganki, ko kana yi ne duk sai an sami ikhlasi. Haka su ma limaman, kaka tsaya kana kalkala murya dan ka burge wani, kai dan Allah. Saboda idan sallar ka kai a matsayin ka na liman ya ɓaci, na mamun su ma zai samu tangarda. Ana son limamin ya zama taqiyi khalisin liwajhi Allah, me yi dan Allah, kada ya zama mai yi dan ganin burge. Yana Allah nan yanzu har competition ake yi ko in wani ya ji cewa yau ba shi zai tafi da inda ake shifting, ma'ana yau wannan limamin wani sai ga wani na dan gira, yana hassada a ce wannan liman ne yayi ba shi ba. Ko su kuma su ce mun fi son sallan wani akan na wani, wani yana sa mu bacci, wani bai sa mu bacci, ko irin wannan abubuwan. To dole sai an samu limaman sun yi dan Allah su ma, saboda abin da liman ya zo da shi, ko da mamun zuciyarsa akwai wani kaikayi, in limamin Allah ya karɓe shi shikenan, ko albarkacin sai su ma mamun su tafi. Shi kuma amfanin jami'in kenan, ko albarkacin wani sai wani ya tafi. Kun ga wurin kwaɗayin, kaga alhairin jami'in ya fito. Amma mafi kyautuwa dai a yaɗa in ba a samu ba, ko mutum ya fito ya jami'in yana da kyau. Kamar yadda muka faɗa, wani ma ka haɗa kafa da shi kawai, in dai dattar ne Allah ya yarda da shi, haɗa kafa da shi sai Allah ya yarda da kai. A ko gidan gwamnati ne za ka je ka gana cewa kai kai a kore ka, amma ana ganin ka zo tare da wani, ba a tambayan who are you, saboda da an ga who he is ya isa a gane kai ma who you are. Ko haka fadar Allah, da an ganka tare da wani kun haɗa sahu, wani mutum kirki ne, to kai ma da ka zaɓe shi kenan. Sai Allah ya ce hum su'ada la yashqa bihim jalisuhum, su datattu masu arziki a fadar Allah, duk wanda ya rabe su shi ma sai ya zama mai arziki. Wani kai sa da shi kai kawai ya ga, ah, wani barka fa, salamu alaikum, shikenan sai ka dace. Haka malaman mu suka ce, wani hannu da shi kai shikenan ka dace. Kai wani murmushi ma, murmushin nan ba sai kawai ya datar da kai. Murmushin da ya maka shikenan sai Allah shi ma ya ji daɗi, ya ce a shikenan, a kai ka tafi, faɗa abin da kake so amma. To saboda haka ana son a kyautata mu'amala kuma dan Allah. Wannan shi ne kiran mu. Inda muka yi daidai mu tsaya nan, inda muka yi daidai Allah ya, okay, sorry, ban gama fasara ayar ba ko? To saboda haka wa amilu salihati, kai aiki na gari, ulaika ashabul janna, waɗannan su ne wa ashabul janna, ma abota aljanna da Allah zai ba su aljanna. Hum fiha khalidun, in suka shiga aljannar babu fita, ba ranar ritaya, ba ranar exit, sun shiga kenan khaliduna har abadan abad, ba za su fito ba. Allah ka sa muna ciki. Inda muka daidai Allah ya kai dadan kamar mahaifanmu, inda muka kuskure Allah ka yafe mana. Shugabannin mu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Duk waɗanda suke da buƙata a nan, Allah muna roƙon ka biya bukatun kowa, ka yaye wa kowa damuwansa. Allah muna roƙon ka masu wannan gida, Allah ka jibinci tarbiyyar iyalansu, Allah ya ƙara musu yalwa a dukiyarsu. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu da take cikin tashin hankali da fitintunu, Allah muna roƙon ka mana ƙarshen wannan rashin zaman lafiya, Allah ka mana ƙarshen wannan bala'i. Allah wancan ƙasa da take fama da yaƙe-yaƙe, Allah muna roƙon ka, Allah ka bata nasara, Allah ka ɗaukaka ta akan azzalumai, Allah ka karya su da ƙarfinka. Allah ba mu da tsimi, ba mu da dabara, Allah kai kake da shi, Allah ka karya su, Allah ka ba mu nasara da dan isarka da izzarka, Allah ka nuna mana ayanka dan sirrin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka nuna mana izzarka, ka nuna mana buwayenka cikin wannan hali da ake ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.